A ci gaba da kawo muku abubuwan da yake faruwa game da ɗauki ba daɗin da aka daɗe ana yi, aka ɗan za mu ce ma kai za mu ce aka daɗe ana yi, tunda yanzu daga fara wannan yaƙi da ake tsakanin Iran da Amurka da ƙasar mamaya, yanzu magana ake ta an shiga wata na an kusan cinye wata na biyu kenan yanzu haka. To a yanzu haka, a halin da ake ciki, ƙasar Iran ta miƙa wa Donald Trump ƙudurin yin sulhu, ta ƙara miƙa wa Donald Trump ƙudurin yin sulhu guda 14, wanda Trump ya duba wa'annan ƙuduri, amma har yau Trump bai gamsu da wa'annan ƙudurarrukan ba. Ita kuma Iran ta dage a kan wa'annan ƙudurarrukan, ta ce lokaci yana wucewa, ita yanzu ba ma ta san me za ta ce wa Amerika ba. Insha Allahu ‘yan uwa, ku biyo mu dai, yanzu za ku ji cikakken bayani wanda za mu haɗa ku da Dr. Bawa Kadiri a ji cikakken bayanan da ya zo da shi da kuma ƙarin abubuwan da yake faruwa a mashigar Hormuz, insha Allahu.
Assalamu alaikum. Wato a jiya ne ƙasar Iran wato ta miƙa wa ƙasar Amurka ƙuduri guda 14 na sulhu, a inda ta miƙa wannan ƙuduri ta hannun ƙasar Pakistan, a inda wato shi kuma a Amurka ta karɓi wannan ƙuduri, amma shi shugaban ƙasar Amurka ya ce wato ba zai da wannan ƙudurrukan ba a tun kan ya duba ma, wanda wannan ya fusata ƙasar Iran, a inda ta ce lokaci na ƙurewa. Wato ta yi bakin ƙoƙarinta ta fito da wannan ƙudurin wanda idan Amurka ta duba za a iya samun sulhu, inda shi Donald Trump tun kan ya duba ma ya yi watsi da wannan ƙudurin, wanda wannan abin ya fusata Iran. To kafin mu tafi mu duba wannan ƙudurin, bari mu je mu waiwayi update. Wato ana nan ana dai ta wannan mashigin ruwa na Hormuz din yana ta zama matsala, a inda wato a kan shi ne ake ta kaiwa da dawowa, a inda ita Iran ta yi maintaining wannan shinge da ta gindaya ko kuma kulla wurin da ta yi, inda ita ma Amurka ta daɗa ita ma wannan shinge da ta sa a wurin ta daɗa rufe shi. Sannan kuma sabon wuri wanda yake ta kawo takaddama shine inda Amurka ta je ta yi blocking din wato port na Iran guda takwas a wannan wuri, port guda ɗaya guda takwas ta yi blocking ɗinsa, wanda ita Iran take cewa a Amurka ta janye, in ba ka za ta ɗau mataki. To sannan kuma mun ga abin da ke faruwa, an yi waya tsakanin wato Putin da shi Donald Trump, a inda aka shafa a kusan awa 2 ana waya, amma manema labarai ba su ji takamaiman me aka tattauna a wannan waya ba, amma an tattauna abubuwa sosai wanda ya danganci har wato yaƙin Iran da kuma mashigin ruwa na Hormuz da kuma yaƙin Ukraine, wanda ke daga baya dai aka samu labarin a inda ita wato ƙasar Ukraine, Rasha ta ce za ta miƙa wato goron a tsagaita wuta a yaƙin wato Iran wa sorry yaƙin Rasha da Ukraine. Sannan kuma tana kira ga Amurka kar ta yadda kuma a koma yaƙi, a kuma komawa yaƙi tsakaninta da Iran, saboda abin ba zai kyau ba. To a wannan wato abubuwa da aka, sannan kuma an yi waya tsakanin Xi Jinping, wato shugaban ƙasar China, da ƙasar Amurka at the same time. Kar ku manta shi shugaban ƙasar Amurka zai tafi China a kwanan nan, a wannan wata da aka shiga, wato za su tattauna akan abubuwa da yawa. A cikin abubuwa da za a tattauna, ana tunanin za su tattauna kan wato issue na Taiwan da kuma issue na Iran da sauransu. Kamar da nake gaya muku, duk super powers ɗin kowannen su suna da muradin su. A kar ku manta ita China ta daɗe da muradin ta wato ta karɓe wato ƙasar Taiwan, even though ita Taiwan ba ƙasa ba ce, wani tsibiri ne wanda bata samu yancin kai ba har yanzu, duk da dai wasu ƙasashe suna mata kallon kamar ƙasa, amma ita China tana mata kallon ƙasanta ne take duk tare suke, a inda aka yi a ware, inda su waɗannan mutane suka zo wannan ɓangaren suka zo suka zauna a Taiwan, ita kuma sauran suka zauna a cikin China, wanda ita China yanzu take so su haɗe da ita Taiwan ɗin, ita kuma Taiwan take haɗewa. A inda wato labarai da muke samu da ɗumi-ɗumin su shine China tana tunanin ta yi irin wato method ɗin da aka amfani a mashigin ruwa na Hormuz, wanda akwai mashigin ruwa na Taiwan, shi ma yana da muhimmanci ga ba iya China ba da Taiwan, a duk duniya, wanda.
Da ke wato a duk hada-hadan da ake na duniya, especially na semiconductor, akwai abin da ake cewa semiconductor, wanda ita Taiwan ita take producing ko kuma take fitar da semiconductors. Wato kaso 90 na semiconductors na duniya daga Taiwan ne. Semiconductors wasu abubuwa ne na kimiyya wanda ake amfani da su wajen wato AI, wato kuma wajen ƙirƙirar jirage da AI da kuma smartphones, wato wayoyin zamani, wanda suna da muhimmanci sosai. Hatta irin jirage na stealth da sauransu duk da shi ne. Wato yana da muhimmanci a wato a kimiyyar zamani, wanda ita Taiwan kaso 90 ita take producing. China tana ganin idan ta yi blocking wato mashigin ruwa na Taiwan, wato za ta iya haddasa wa Taiwan wani abu, takunkumi wanda zai tursasa mata su zo su zauna a teburi, a inda dama burin China shine ita Taiwan ɗin ta dawo su haɗe da ita China. Kar ku manta na yi video akan yadda suka rabe, wato da lokacin da aka yi wannan yaƙi, a inda su mutanen Taiwan ko kuma 'yan China 'yan Taiwan suka fice suka zo suka zauna a tsibirin Taiwan. Dama duk a China suke tare, inda suka yi a ware, a inda wato har yanzu dai ake ta takaddama. Wato Taiwan, a China burinta shine ta dawo ta haɗe da ita ƙasar China, ita kuma Taiwan ta ƙi, tana so ta samu 'yancin kanta. To wato China ta ga irin abin da ta Iran ta yi a mashigin na Hormuz, a inda wato ta riƙe maƙogwaron duniya, a inda take ganin ita ma idan ta yi applying wannan method din a mashigin ruwa na Taiwan, za ta iya wato tursasawa abin nan. To a duk da dai mun ga yaƙin zamani, kar kai underrating ƙasa, wato kar ka tunanin kawai zaka afka ma ƙasa ka rena shi ya zo ya baka mamaki. Mun ga abin da ya faru tsakanin Rasha da ita ƙasar Ukraine, wanda da sati 3 suka ce za su yi, yanzu gashi sun wuce shekara 3 ana rana tabbata gashi, wanda har ita Ukraine ta fitar da wasu abubuwan da take ta kare kanta da shi, wanda har ana amfani da su, ana karɓan su a wasu ƙasashe, ana amfani da su. Mun ga kuma inda Amurka ta ce za ta shiga ita ma kuma ta yi kamar sati 3 a Iran, wanda sai gashi an wuce wata 2 ana nan kuma ana ta bugawa. Wato ita ma China tana sane da irin wannan, Taiwan ba kan wallasa ba ce ita ma. Wato duka muna ganin kowace ƙasashe irin wannan suna bakin abu na ɗinsu. To wannan abu da ya faru kenan, wanda yake yanzu haka ita wato ƙasar Amurka ta ce to a yau ɗin ta fito da jawabin cewa za ta bi wannan ƙuridi da wato ita Iran ta tura na guda 14 za ta karance su, amma ita ta san cewa ba za ta yarda da su ba a yau kenan. Wanda a cikin waɗannan abubuwa da ita Iran ta tura guda 12, a guda 14, wasu daga cikinsu an sani ga wato ƙudure-ƙuduren da ita Iran, ita Amurka ɗin ta taɓa tura wa ƙasar wato Iran an sani, wasu kuma wato abubuwa da Iran take buƙata ne wanda aka yi su za ta buɗe mashigin na Hormuz, sannan kuma a wanwar za ta buɗe, kowa ya shiga ya fita, sannan kuma a zo a zauna akan wato batu na nukiliya, a inda ta ƙara jaddadawa cewa za a zauna akan batu na nukiliya, amma yanzu a fuskanci abin da yake da wato abin da nake so mutane su fahimta a nan shine wato rufe port ɗin da ita Amurka take wa Iran, wato yana mata illa wato ta hanyar tattalin arziki, saboda wato ta nan port ne take fitar da kaya, take shigar da kaya, sai Amurka ta je ta rufe, wato kamar makogoron Iran ne ta cafka. Ita kuma Iran da ta ga an cafke makogoronta, ita kuma ta cafke makogoron duniya. Wannan abu da ke faruwa kenan. Rufe mashigin ruwa na Hormuz Iran ta yi ya ba ya affecting din Europe, ya affecting Asia, affecting din duniya. Ita kuma Amurka iya makogoron Iran din ta riƙe, ita kuma Iran sai ta riƙe makogoron duniya. Wannan abu da ke faruwa kenan, wanda wannan ya ce ka sake ni, wannan ne ba ka ce ka sake, in baka sake ni ba zan sake. Haka dai ake ta bugawa. To a inda ƙasashe da yawa sun sa baki, a China tana ɗaya daga cikin ƙasashe da wannan abin ya affecting, saboda yadda take amfani da mashigin ruwa na Hormuz sosai a wa dukkan ƙasashe. To ta domin ga abubuwa da suke faruwa, hatta Europe su ma suna amfani da wannan wuri, Asia suna amfani da wuri. Sannan kuma akwai ƙasashe na yankin Gulf irin su wato Kuwait, wanda tun da aka fara wani yaƙi har yanzu bata sai da wani abu ba, bata sai da manta ba, wata ɗaya da wani abu kenan, har yanzu bata sai da manta ba, wanda zai affect ta. Kuma suna nan su ma suna tirsasa wa Amurka idan aka ci gaba da wannan mashigin ruwa na Hormuz zai affect din su sosai. Sannan kuma ga ita UAE wanda ta fice daga wato a OPEC, wanda mun ga OPEC sun kira meeting a inda za a ƙara wato kowace ƙasa za a ƙara mata wato gangan mai da za ta riga exporting. Wato wannan bai rasa nasaba da ita ficewan wannan UAE, watakila na so ta dawo da sauransu da ke so da suka tar da Indonesia da sun fice tattani. To Wannan abubuwa da suke faruwa kenan wanda muna jira mu ji. Ita Iran da ta ce ta yi bakin iya ƙoƙarinta ita a fice mata daga wannan port ɗin wanda ke duniya ta gani wuri ne take fita da kayanta, ta shigo da kaya da kuɗin shiga da take samu a kullum. An zo an toshe mata, wato inda ta ce wannan piracy ne, wato fashin kan kogi ne ko kuma fashin kan ruwa ne, a inda mun riga mun sani da ita ƙasa a kaso 90 na kuɗin shiga na Iran yana dogaro da wannan wurare wanda ke lallai ta Iran take so a tashi daga wannan wurin, a fice, Amurka ta fice daga wannan wurin kafin a zo a tattauna akan komai da komai. A inda ta ce tana da ba da tabbacin wannan sabon ƙudurin, ta ba da Amerika tabbacin cewa in dai har ta fice daga wannan wurin, to za a zo a zauna inda za a tattauna akan wannan nukiliya din. Kuma ita kawai abin da take so akan nukiliya, a yarda mata ta yi nukiliyan lantarki, ta yi nukiliyan medicine, ta yi, amma za a sa hannu ba za ta ƙara ko ba ta taɓa yin wata nukiliya na makami ba. Duniya za ta sani. Saboda haka Amurka ta yarda da wannan ƙuduri din. Sannan kuma akwai batu na biyan ta diyya, akwai irin barna da aka yi mata, sannan akwai kuma batu na daga wato takunkumi, sannan kuma akwai batu wato na kada a kuma kawo mata attack. Sannan kuma tana son a wannan yaƙi a cikin kwana 30 a kawo ƙarshen sa, wanda yake kuma a martaba ta, kada a kuma kawo mata irin wani attack ɗin da ake kawo mata. Duk wani abu take so a tattauna kenan, a inda shi Donald Trump still ya ce ba zai yiwu ba in dai har ba za a fara tattauna nukiliya ba, zai ci gaba da riƙe wannan wuri na port ɗin wanda ita Iran.
To jama'a, an saurari Dr. Bawa Kadiri a yayin da ya kawo mana halin da ake ciki game da ci gaba da ta ƙoƙarin yacce za a yi a shawo kan sulhu da ake ƙoƙarin yi da tsaka game da wannan yaƙi da ya tsagaita tun a baya, wanda an ji yacce ita Iran ta ƙara miƙa Amerika ƙudurarruka guda 14, ƙudurarruka guda 14, wanda Trump har yanzu ya ƙi yadda da wa'annan ƙudurarruka. To yanzu 'yan uwa, me za ku iya cewa a game da abubuwan nan da yake faruwa? Shin yanzu wa'annan ƙudurarruka guda 14n da Iran ta miƙa wanda Trump ya ƙi karɓa, kuna gani yanzu ya kuke gani, yaƙi zai ci gaba da ɓarkewa kenan, za a ci gaba da fafata yaƙi ne, ko kuma me kuke gani? Muna so mu ji ra'ayinku a comment section. Allah Ubangiji ya ɗora musulunci akan kafirci, amin. Allah Ubangiji ka bawa musulunci nasara akan dukkanin maƙiya musulunci, amin.